'Yan uwana maza da mata, mutanen Magajiya, sai in ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da nuna mana wannan rana na bukin al'adunmu na gargajiya na wannan yanki na Magajiya. Ina godiya ga mai girma uban ƙasar Magajiya, Injiniya Jafar Muhammad, da ya aika min takardar gayyata, ba kawai gayyata ba, in zo in shugabanci wannan zama na yau ɗin nan da aka yi. Babu shakka mun ƙaru bisa ga abubuwan da muka gani na al'adunmu na gargajiya. Gargajiya za mu ce shi ke tafiyar da kowace kabila. Ban taɓa sani kamar cewa cikin wanzamai akwai masu yi turmi da takalmi ƙaho a da jini ba, sai yau na fara ganin wannan. Wannan babu shakka abin mamaki ne, abin al'ajabi ne. Kada kuma mai sakaci a ce an sake wannan al'ada ɗin. Wannan dai za mu ce shi ne na farko, shi za mu ƙarfafa ma shi uban ƙasar Magajiya ƙarfin gwiwa wanda za a yi zuwa gaba, inda rai da lahiya, a ga an ƙara ƙarfafa su, a gayyato mutane da dama daga waje a zo a ga abin da ke tafiya a nan. Mun ƙaru ƙwarai, mun kuma na godiya ƙwarai da gaske gaske. Kamar yadda aka sani, lokaci na tafiya, lokacin magariba ya kusa zuwa, shi yasa ma na nemi a ba ni dama yi wannan magana na godiya ga gare ku dukanku. Daga wurina zan ce ba ni ga na gudunmawa na naira 250,000 ga tafiyar da wannan al'amari da za a yi. Zan miƙa mashi uban ƙasar Magajiya, shi ya san abin da za a yi. Gashi kamar da. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, mun gode.